Sunana Professor Haruna Kaita, shugaban jami'a ta tarayya wadda ke Dutsin-Ma a jihar Katsina. Lokacin da na je, ni ne shugaban jami'a na biyu bayan wanda ya buɗe ta daga abin nan, wani Professor Ayasai, shi ne Totib na yanzu. Ni ne shugabanta na biyu. To komai wanda aka fara za ka same shi akwai 'yan tuntuɓe-tuntuɓe haka, tuntuɓe haka. So su ne da na zo na ɗan same su haka, na gina a kai kuma na ci gaba da gyararraki da aka yi. Kowace jami'a wato akwai tsare-tsare da aka yi ta a bisa, wanda ake cewa a strategic plan da Turanci. To shi an ci zango na farko, yanzu ni ke yin zango na biyu. To shi zango na farko ɗin an same shi, to na zo na same shi kamar yadda ake cewa relay ɗin haka. In ana tsere haka sai a zo a baka wannan ƴar sanda sanda. To da aka miƙo mani an bani ita akan gaba. Ya zo ya gama daidai da ni kuma na gini a kai haka. Akwai sabbin tsangayoyi da aka kafa, kamar da babu a tsangaya ta Hausa da ta abin ta Islamic Studies da sauransu. To su ne yanzu aka kafa. Sunana Professor Haruna Kaita, shugaban jami'a ta tarayya wadda ke Dutsin-Ma a jihar Katsina. Lokacin da na je, ni ne shugaban jami'a na biyu bayan wanda ya buɗe ta daga abin nan, wani Professor Ayasai, shi ne Totib na yanzu. Ni ne shugabanta na biyu. To komai wanda aka fara za ka same shi akwai 'yan tuntuɓe-tuntuɓe haka, tuntuɓe haka. So su ne da na zo na ɗan same su haka, na gina a kai kuma na ci gaba da gyararraki da aka yi. Kowace jami'a wato akwai tsare-tsare da aka yi ta a bisa, wanda ake cewa a strategic plan da Turanci. To shi an ci zango na farko, yanzu ni ke yin zango na biyu. To shi zango na farko ɗin an same shi, to na zo na same shi kamar yadda ake cewa relay ɗin haka. In ana tsere haka sai a zo a baka wannan ƴar sanda sanda. To da aka miƙo mani an bani ita akan gaba. Ya zo ya gama daidai da ni kuma na gini a kai haka. Akwai sabbin tsangayoyi da aka kafa, kamar da babu a tsangaya ta Hausa da ta abin ta Islamic Studies da sauransu. To su ne yanzu aka kafa. Nasarori, akwai nasarori da aka samu na wato saboda an samu rashin samun tsaiko na zango na karatu kuma ɗalibai suna gama a kan kari da sauransu. Ba mu da samun abin nan, ba a samu waɗansu matsaloli ba waɗanda za a ce ga su har sun kawo a tsaida karatu. To sai in ce shi ma wannan shi ma ci gaba ne na ainihi. Kuma muna godiya ta musamman ga ƙungiyoyi kamar TETFund da sauran ƙungiyoyi waɗanda suke ba mu gudunmawa akai akai.